Global Hausa Radio, inda muke tafe a cikin wannan shiri na da'irar wasanni. Kai tsaye sunana Isa Haruna Lahadin Makole cikin shirin na da'irar wasanni na Global Hausa Radio, inda mukan fara da nan gida Najeriya, kana mu taɓa alli da gasar Dakiji Premier League, sannan mu shiga cin kofin Dr. Sharu Inuwa Ahalan da ake buga a nan garin Dawakin Kudu. Daga nan kuma mu tsallaka gasar La Liga, Premier haɗi da gasar Serie A don mu kawo muku abubuwan da suke wakana. Daga nan kuma sai mu tsallaka fagen kasuwancin 'yan wasa, duba da a wannan watan ana cinikayyan 'yan wasa daga wannan ƙungiya zuwa wancan ƙungiya, duk dai a cikin wannan shirin na da'irar wasanni. Inda a kanun labaran za ku yi cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mai Sukari za ta ɓarje gumi a wani wasa na sada zumunci da wata ƙungiya da take can jihar Jigawa. Kowace ƙungiya ce wannan, ku biyo mu. Haka zalika, idan muka tsallaka gasar Premier League ta ƙasar Ingila, za ku yi cewa Manchester United jiya sun ɓarje gumi, ko nawa da nawa aka tashi, shi ma ku biyo mu. Haka zalika, idan muka tsallaka gasar Copa del Rey na ƙasar La Liga, shi ma an ɓarje gumi tsakanin Real Madrid da ita Celta de Vigo, ko nawa da nawa aka tashi a wannan wasa, sai wa ku biyo mu. Idan muka tsallaka fagen cinikayyar 'yan wasa, za mu cewa tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas ta samu ɗaukar tsohon coach ɗin Manchester United, wanda coach ta ɗauka daga ciki, to shi ma ku biyo mu. Inda a cikin labarin dai na musanyen 'yan wasanni za ku ji batutuwa da damammaki a kai, domin kuwa akwai labaruka iri-iri, domin akwai batutuwa masu jan hankali. Ku dai ku tara da mu a cikin wannan shiri na Global Hausa Radio na da'irar wasanni tare da ni Isa Haruna Lahadin Makole. Ku dakace. To jama'a, barkanmu da sake dawowa. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu ga cikin shirin gadan-gadan, inda mukan fara da nan gasar Premier ta garin Dawakiji, wato Lahadin Makoli, inda ta tabbata kan cewa dai har yanzu suna nan suna shirye-shirye na dawowa wannan gasa. Abubuwan da ya rage musu ɗan kaɗan ne, domin ku ko da wanne lokaci za ku kan cewa an fidda sanarwar kan cewa wannan gasa za ta dawo, domin kuwa sun gama shiri tsaf, domin kuwa sun tunkari wannan gasa a karo na biyu. Idan muka tsallaka gasar kuwa Dr. Sharu Inuwa Ahalan na da ake buga a garin Dawakin Kudu, sai dai a wannan satin, ko in ce a safiyar gobe 18 ga watan 1 shekara ta 2025, za a ɓarje wasa, za a bar haka. A ranar da za a buga wasa tsakanin Academy Hadeja da ke jihar Jigawa State da ita da FC Mai Sukari Tsakuwa, wadda za a ɓarje gumin ne da misalin ƙarfe 9 na safe a ga filin wasa na Dr. Abdullahi Umar Ganduje Stadium da ke garin Dawaki. Wannan wasa za a ɓarje gumi ne da misalin ƙarfe 9 na safe, domin kuwa kada ka sake a baka labari, wannan wasa zai bugu yadda ya kamata. Idan kuwa muka tsallaka cikin gasar Najeriya, ko in ce batutuwan da suke wakana a cikin ita kanta Super Eagles, tun bayan da ta naɗa sabon coach ɗinta a matsayin wanda zai jagorance ta a wannan kaka da muke ciki, za ku cewa coach ɗin ya yi batutuwa da damammaki, wato Eric Sekou Chelle ya yi batutuwa kamar haka, inda ya ce tabbas Najeriya tana cikin wani mawuyacin hali, inda yake tunanin zai jagoranci wannan gasa, zai jagoranci wannan ƙasa ta Najeriya na kofin duniya na FIFA na 2026, inda ya ce ba shakka zai taka rawar gani domin kuwa ganin kawo sauyi a cikin wannan gasa, domin kuwa akwai batutuwa da dama a cikin wannan gasa, a cikin wannan ƙasa, kuma akwai sauye-sauye da zai iyo. Wannan kenan. Kai tsaye mu tsallaka gasar Premier ta ƙasar Ingila, inda a gasar aka ɓarje gumi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton, inda wasan nan dai aka ɓarje gumi sosai da sosai, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tsallake baya da ƙyar ƙura da ƙyar, inda a wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ta fara jefa ƙwallonta ta minti 43 bayan take wasa, inda ɗan wasa Manuel Ugarte dai shine ya samu Jefa ƙungiyarsa, ya ci kansa da kansa, wato wadda ake cewa turanci own goal. Biyo bayan da aka dawo hafta, tuni kuwa ɗan wasa na baya, matashin ɗan wasan Manchester United wanda ya ƙara contract, yarjejeniya kenan, ya kukan kura, inda a minti na 82 ya farke wa Manchester United ƙwallo guda ɗaya, wato Amad Diallo. A minti na 90 ya ƙara, a minti na 90 ɗin da ya ƙara Manchester United. Biyo bayan haka wannan wasa aka tashi wasa 3-0. Sai ko wasan da aka buga tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich Town da ita da Brighton. Sai dai Ipswich Town, duk da a gida take, ta sha kayi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton da ci 2-0. Wannan su ne wasan da aka jagoranta aka buga a gasar Premier League kenan da gasar Premier League. Haka zalika, idan muka tsallaka gasar cin kofin Copa del Rey na ƙasar Sifaniya, shi ma kuwa an ɓarje wasanni tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ita da Celta de Vigo. Wasan dai da aka buga aka kai gumurzu, domin kuwa an buga wasa idda ya kamata. Sai dai da ƙarshe wasan an tashi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na da ci 5-2, inda ɗan wasanta na farko wanda ya fara jefa mata wasa a wannan gasa shine ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa, wato Kylian Mbappe. Kylian Mbappe shine ya fara samun damar nasarar jefa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasa ta 37 da take wasa. Wannan ɗan wasa ya fara jefa Real Madrid ne, samu a taimako daga ɗan wasa wato Dani Ceballos. Dani Ceballos shine ya taimaka Kylian Mbappe ya jefa wannan ƙwallo. Sai a minti 48 bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, shi ma kuwa Vinicius Junior shi ma kuwa ya samu damar jefa wa Real Madrid ƙwallonta ta biyu, wadda ɗan wasa Brahim Diaz shine ya samu damar taimaka wannan ɗan wasa ya jefa wannan wasa. Sai dai daga nan bacin an dawo kuwa, su ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo ta yunƙuro, inda ta warware ƙwallayenta guda biyu ta Bamba shine ya fara warware ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo a bal ɗaya da ta jefa mata. Bayan nan sai kuwa Marcos Alonso shi ma ya samu dama ta bugun daga kai sai mai tsaron raga. Inda kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Valverde ya ƙara jefa mata ƙwallo ta uku, a gafarce ne, Endrick shine ya jefa mata ƙwallo ta uku. Bayan nan Valverde ya ƙara jefa ta huɗu. Sannan dai matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Endrick, shi ma ya ƙara jefa ƙwallo ta biyar. Jimilla wasa ya kammala, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na da bal 5, ita kuwa Celta Vigo na da bal 2. Haka aka tashi a wannan wasa da aka fafata tsakanin Real Madrid da Celta Vigo na gasar cin kofin Copa del Rey. Wannan kenan abin da ya wakana a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, duk da dai kun ji kan cewa wasan ba La Liga aka buga ba, an buga Copa del Rey ne. Idan muka tsallaka ko ɓangaren cinikayyar 'yan wasa, ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas da ta amince ta ba wa tsohon coach ɗin Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ta bashi kwantaragin shekara, ta bashi kwanta ma aiki ne ranar zai kama aiki ne kamar haka a wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas har nan da Yuni, a watan Yuni shekara ta 2026. Tsohon coach ɗin Manchester United ɗin dai zai karɓi wannan ƙungiya idan suka cimma yarjejeniya tsakanin su. Sannan kuma idan muka tsallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, biyo bayan raɗe-raɗin da ake cewa Cole Palmer yana magana kan cewa daman haifaffen ɗan birnin Manchester United ne, ko me hakan yake wakana akan cewa zai iya koma ƙungiyar ne ko yaya ne? Sai dai an gan shi ya jefa, ya ɗora hotonsa da shi da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Kobbie Mainoo, inda ya jefa, ya ɗora wannan ɗan wasa, ya ɗora hotonsa tare, inda yake cewa ɗan uwana, wato a shafinsa. Ko me haka yake wakana, yake faruwa ne? Yadda mutanen hasashe suke tunanin kan cewa tuni dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ko dan wasan na su Manchester dai hannu ba su maganta kan cewa su ɗauki wannan dan wasa ba. Sai dai shi kuwa da Manchester na neman ta ga yadda za ta ɗauki dan wasa Kobbie Mainoo. Ko me yasa hakan? Ko wannan dalilin ne yasa suke ganin za su yi amfani da wannan dan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Cole Palmer, ganin ya shawo kan dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa matashi na Manchester United domin ya ga canza sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea daga Manchester United, wato Mainoo. Shi kuwa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Gavi ya ce ba za a taɓa samun ɗan wasan da zai kai Lionel Messi ba da shi da Xavi haɗi da Iniesta.
Inda yake cewa an gama 'yan bal, ba za a taɓa samun 'yan bal kamar waɗannan ba. A duk ɓangaren cinikayyar 'yan wasan, za ku cewa tun ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na baya, wato na Bayern Munich, wato Alphonso Davies, yana dab da amincewa da zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bayan ƙungiyoyi da dama daga gasar Premier suka neme shi. Akwai Manchester United, har da Chelsea, Arsenal, duk suna neman wannan ɗan wasa. Sai dai wannan ɗan wasan na gab da cimma yarjejeniya kan sai tsallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan shine dai takaitattun labarai na Global Hausa Radio tare da ni Isa Haruna Lahadin Makoli. Nan nake cewa ku ci gaba da sauraron mu a cikin wannan tasha tamu ta Global Hausa Radio tare da ni Isa Haruna Lahadin Makoli a cikin da'irar wasanni. Na bar ku lafiya. Sauraron.